Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Taskar Ajali, littafi na 8, wanda ni Shirahi Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Littafin na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa da za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a littafi na 8, kashi na 1. Sarki ya ga da kai ya ce, "Idan har za a bincike ka, to ni ma dole ne a bincike ni. Ina mai tabbatar maka cewa jama'ar garin nan sun yarda da kai fiye da ni, saboda kai ne ka zo da addinin gaskiya, addinin da shi ne ya saita rayuwarsu, ya fitar da su daga cikin tsananin duhu, ya sanya su a cikin haske mabayyani." Ko da gama faɗin haka, sai sarki ya dubi sarkin yaƙin sai ya ce, "Maza mu je mu fara aikin binciken nan." Nan take sarki da sarkin yaƙi tare da dakaru kimanin su 300 suka nausa zuwa cikin gari. Shi ko jarumi da Rus tare da dakarunsa sai suka ruga zuwa gidan sarautar. A cikin wani babban ɗaki a kwantar da su Zainab da Sarila, likitoci suka dukufa kansu. Sai da likitocin suka shafe sama da sa'a 4 suna ƙoƙarin kashe dafin gubar da ke jikinsu Zaina, amma abu ya gagara. Ita ma Sarila an zara kibiyar ta soke ta ƙirji, amma kuma an kasa gano irin dafin da ke jikin kibiyar bare a bata maganin da ya dace da gubar. Don haka sai aka ringa ba su kowace irin magunguna iri-iri domin a ceto rayuwarsu. Da ƙyar aka dace a kan Sarila ta farfaɗo ta dawo cikin hayyacinta, amma saboda raunin da kibiyar ta yi mata babba ne, ko miƙewa zaune kasa yi ta yi. Al'amarin su Zainab kuwa numfashinta a sarƙe yake kuma kaɗan-kaɗan yake fita. Ko da ganin haka sai gwiwowin likitoci suka yi sanyi kuma zuciyoyinsu ya karaya, suka saddakar da cewa lallai su Zainab ba za ta tsira da rayuwarta ba. Lokacin da mahaifiyarsu Zainab ta ga likitoci sun kasa ceto rayuwar ‘yarta, sai ta koma gefe ɗaya ta kama jan tasbaha tana zubar da hawaye. Kawai a cikin zuciyarta cewa take, "Ya Allah, ya Ubangiji Musulunci, ka sani cewa wannan yarinya ita kaɗai ce gare ni. Idan har ba wa'adin nata ya cika ba, to ka tashi kafaɗinta." Sarira na daga kwance sai ta dubi Zainab wacce take kan gangaren mutuwarta. Sai ta jiyo da kanta da ta kura wa mahaifiyarta idanu, tana mai nuna mata alamun cewa tana son ta faɗa mata wata magana. Ko da ganin haka sai mahaifiyarsa Zainab ta murtuƙe fuskarta ta kau da kanta ga barin kallonta. Ba komai ne yasa mahaifiyar Zainab ta haka face Zainab ta bata labarin duk abin da ya faru tsakaninsu, har da furucin da ta yi na cewa sai ta yi wa Zainab tsirara a bainar jama'a. Duk da cewa ta ga lokacin da Sarira ta sallama rayuwarta don ceto ta jarumi da Rusi, sai ta ci ta tsane ta. Ana cikin wannan hali ne jarumi da Rusi ya ciko cikin ɗakin a guje kuma a ɗimauce. Ko da ya dubi inda Sarira ke kwance ga har ta farfaɗo kuma ta ƙura masa idanu tana mai murmushi, sai ya yi murna ya yunƙura zai je gare ta, sai kuma ya hango inda Zainab take numfashinta a sama, sai ya juya ya ruga gare ta. Amma sai Sarira ta yi carab ta riƙo hannunsa ta dube shi lokacin da hawaye ya zuba mata ce, "Ka yi haƙuri ya kai jarumin jarumai, domin likitoci sun kasa gano irin gubar da ke jikin masoyiyarka. In ba don ina ba don ma tana da taurin rai ba, da tuni ta sheƙa barzahu. Na sani cewa kayan mamaki bisa ganin na sallama rayuwata domin ceto taka. To ka sani cewa nadama ce ta zo mini na gane kurena, kuma ina roƙonka da ka yafe mini, ka karɓe ni a matsayin masoyiyarka, domin a halin yanzu na kamu da tsananin sonka da ƙaunarka. Idan har ka karɓi soyayyata, lallai zan karɓi addinin kuma na taya ka jaddada shi a ko'ina a cikin duniya." Ko da Sagir ta zo nan a zancenta, sai jarumi da Rusi ya wufi ya fisge hannunsa daga cikin nata, ya ruga zuwa kansa Zainab. Da zuwa ya ga idanunta a walƙile kuma numfashinta na ƙara sarƙewa, sai hankalinsa ya ɗugunzuma. Kawai sai ya kora dukkan likitocin da ke kanta suka koma gefe, sannan ya ɗebo ruwa a kofi ya karanta waɗansu addu'o'i na musamman ya ɗora wa Zainab a baki. Duk wannan abu da jarumi da suke yi, Sarila na kallon sa tana yin murmushin mugunta, saboda ta tabbatar da cewa dole ne su Zainab ta mutu, ba ta isa ta tsallake sharrin gubar da ke jikinta ba. Ashe tun a daren jiya bayan su Zainab ta bugo tarakar sarki ta koma ta kafin ta kwanta, sai wata kuyanga ta kawo mata ruwan inibi ta sha. A cikin wannan ruwan inibi ne aka sa wa Zainab wani mugun dafi mai kisa farar ɗaya. Albarkacin addu'ar da Zainab ta yi ne kafin ta sha ruwan inibin ya sa dafin ya tsaya a iya cikinta, bai zagaya cikin jininta ba. Ba wani ba ne ya zuba wannan guba a cikin ruwan inibi ya face Sarila da kanta, kuma ta yi amfani da ƙarfin sihirinta na tsafi wajen samo gubar da kuma shiga har cikin turakar su Zainab a sirrance ba tare da kowa ya ganta ba. Ita kuyanga da ta kawo wasu Zainab ruwan inibin ba ta san cewa an zuba guba a cikinsa ba. Lokacin da mahaifiyar Zainab ta ga jarumi da suna yin wannan ƙoƙarin ceto rayuwar Gimbiya, sai ta kamu da farin ciki, ta taso da sauri daga inda take zaune ta zo kanta ta ƙura mata idanu tana mai ci gaba da addu'a. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ji tari ya sarƙe su Zainab. Daga nan kuma sai ta miƙe zaune da kanta ta kama kwarara wani irin amai na tsoron jini wanda ya kasance baƙi ƙirin kuma mai kaurin gaske, babu kyan gani.
Sai da Zainab ta cika wani akushi da wannan aman jinin, sannan idanunta suka dawo daidai daga wulƙulewar da suka yi, kuma ta dawo cikin hayyacinta. Ko da ganin haka sai farin ciki ya kama da Lucy da mahaifiyarta, ba san sa'an da suka rungume ta ba a tare. Ita ko Sarila baƙin ciki ne dame ta. Ta ji zuciyarta na ta farfasa kamar za ta ƙone saboda haƙanta bai cimma ruwa ba. So ta yi lallai a yau ta kashe Zaina domin ya kasance za a tafi ƙoƙon taskar ajali babu ita, kuma ta ci gaba da yaudarar jarumi da Rusa a matsayin ta kamu da son shi har su isa can taskar ajali ta shammace shi ta kashe shi. Al'amarin sarki kuwa, lokacin da suka fara shiga cikin gida tare da sarkin yaƙinsa da dakarunsa suna bincike, sai da suka kusan karaɗe birnin har zuwa tsakiyar dare ba tare da sun kama wani mai laifi ba da wanda ake zargi da kai wa jarumi da Rusu hari ko kuma wanda ya sa wasu Zaina guba. Lokacin da sarki suka iso ƙofar wani gida ne da ke can bayan gari, sarki ya ji ya gaji likis, har ya juya da nufin ya daina binciken ya koma gida, sai ya fara ya juya ya dubi ƙofar gidan, sannan ya dubi sarkin ya ce, "Wai shin wane ne mai wannan gidan ne?" Sarkin yaƙi ya ce, "Ai gidan sarkin kasuwa ne wanda yake baiwa fatake haya." Ko da jin haka sai sarki ya ce a buga musu ƙofa su buɗe mu shiga. Nan take kuwa aka cika umarnin sarki. Bugun farko aka buɗe ƙofar, sai ga wani wannan baƙon attajiri mai ido ɗaya ya zube har ƙasa ya kwashi gaisuwa cikin girmamawa. Sarki ya kama kafaɗinsa ya tashe shi tsaye, sannan ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan babban attajiri, ka yi haƙuri bisa tashinka da muka yi daga bacci. Muna kan aikinmu ne na bincike domin gano waɗanda suka kai wa jarumi da Rusu hari ɗazu a filin gasa, da kuma waɗanda suka cutar da 'yata Gimbiya su Zaina da guba." Ko da jin wannan batu sai attajirin ya ce, "Wannan abu mai kyau ne ya shugabana. Ya sa dakaru su caje ko'ina a cikin gidan nan kuma su duba dukkan kayana. Ina murna da haka." Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka shige cikin gidan aka kama bincike. Babu abin da ba a duba ba a cikin gidan, hatta ma cikin rijiyar sai da aka yi nutso zuwa can ƙarƙashin ta aka tabbatar da cewa babu komai a cikinta. Akwatuna da hajojin attajirin ke cike kuwa kimanin guda 320, sai da aka fito da gaba ɗayan kayan cikinsu aka yi musu filla-filla, amma ba a komai face kayan ƙale-ƙale masu daraja irin na sarakai. Nan take sarki ya yi sha'awar kayan har ya yi cinikinsu, ya ce gobe da safe attajiri ya zo fada ya karɓi kuɗinsa. Har sarki ya yi wa attajiri sallama ya za su tafi, sai attajirin ya yi gyaran murya ya ce, "Ya shugabana, ina da shawara akan yadda za a gano masu laifi. Ka sani cewa sau tari makashinka na jikinka, saboda haka ina mai shawartarka da ka sa a caji ɗakin kowa da kowa da ke cikin mutanenka. Komai gaskiya da amanarsu kuwa, ta wannan hanya ce kaɗai za a iya gano waɗanda suka yi wannan." Sa'ad da attajiri ya zo a zancensa, sai sarki ya numfasa ya ce, "Tabbas ka zo min da shawara mai kyau, kuma lallai zan yi aiki da ita." Lokacin da sarki ya dawo fada, ya sake cewa su Zainab Sarila, ya ji an ce su Zainab da Sarila sun tsira da rayuwarsu har kowacce ta koma turakarta, sai farin ciki ya kama shi ainun, musamman da ya ce wadda Rusu ne ya bai wa su Zainab ruwa wanda ya tofa addu'a a cikinta ta sha ta warke. Da yake dare ya raba sosai, sai sarki ya tafi zuwa turakarsa inda ya iske matarsa mahaifiyarsa Zainab a zaune cikin farin ciki tana jiransa. Da shigowar sai ta miƙe ta tare shi, ta cire masa rawaninsa da alƙyabbarsa da kuma takalminsa. Sannan ta ja shi zuwa kan gado suka kwanta, tana mai ɗora kanta akan ƙirjinsa ta ce, "Ya kai Abul Zaina, hakika yau na ga ikon Ubangijin Musulunci, kuma na ga wani abu da ya matuƙar ɗaure mini kai." Ko gajin wannan batu sai sarki ya kawo gauran numfashi ya ajiye, sannan ya ce, "Ni kaina na yi al'ajabi matuƙa, to amma wai shin wani irin abu ne ɗaure miki kai?" Mahaifiyar Zaina ta ce, "Na yi matuƙar mamaki bisa ganin yadda ta sallama rayuwarta domin kare ta jarumi da Lucy, da cewar alhalin yanzu ta kamu da tsananin sansa, har ma tana cewa ita ce za ta maye gurbin su Zaina idan ta mutu." Kwalajin wannan batu sai hankalin sarki ya tashi ainun, ya miƙe da na zumbur ya yunkura zai sauka da kan gadon domin ya sanya kayansa ya fice. Amma sai mahaifiyar Zainab ta yi tarko hansa ce, "Lafiya, me za ka je ka yi yanzu?" Sarki ya dubi matarsa cikin alamun firgici ya ce, "Jikina da zuciyata sun bani cewa wannan yarinyar Salila ita ce take da hannu a harin da aka kawo wa jarumi da Lucy da kuma gubar da aka baiwa Gimbiya su Zaina. Ki tsaya ki nazari a ƙwaƙwalwarki, ki tuna cewa babu wanda ya tsani Gimbiya sama da Salila tun daga ranar da ta kayar da ita a gasar jarumtaka. Ki tuna da duk irin furucin da ta yi wa Zaina akan raba ta da Lucy da son tozarta ta a bainar jama'a. Ki tuna da yadda take burin zuwa ƙoƙon taskar ajali. Ba kya tunanin cewa ta sallama rayuwarta don ceto tasa saboda nan gaba zai iya taimakon ta wajen isa ƙoƙon taskar ajali?" Lokacin da sarki ya zo nan a zancensa, sai matar tasa ta yi shiru tana tunanin, ta ce, "To amma ta yaya Sarila za ta iya zuba wa Gimbiya guba a cikin abincinta ko abin shanta alhalin ba ta isa ta je turakarta ba?" Sarki ya da kai ya ce, "Ni ma na yi tunani akan hakan, amma dai ai maso abinka ya fi ka dabara.
A gobe ne likitoci za su kammala bincike akan duk abincin da abin shan da Gimbiya ta yi amfani da su a ranar. Mahaifiyar Zainab ta sake ajiye numfashi ta ce, "To yaya batun wannan kibiyar da aka harbo domin a kashe Jarumi da Rusi? Shin ka gano wanda ya harbo ta ne?" Sarki ya girgiza kai ya ce, "Ba mu gano ba, amma dai har yanzu muna aiki akan hakan." Mahaifiyar Zainab ta ce, "Ka tsananta wannan bincike cikin baƙin da suka shigo garin nan, domin ɗan gari ba shi da ƙwarin gwiwar harbar da Rusi, sai dai kuma an ce da ɗan gari akan ci gari." Kwalajin wannan batu sai sarki ya koma ya kwanta yana mai cewa, "Na yarda da shawararki, za mu ci gaba da bincike domin ina ji a raina cewa mai laifin nan a cikin garin nan ya yi basaja wannan. Wannan shine abin da ya faru a gidan sarauta. Al'amarin wannan attajiri kuwa wanda ya sayarwa da sarki hajojinsa bisa cewar gobe da safe zai zo fada ya karɓi kuɗinsa, sai bayan sarki da dakarunsa sun ɗan jima tafiya, sannan ya tara gaba ɗayan yaransa ya bushe dariyar farin ciki ya ce, "Tabbas shiri na tafiya daidai kamar yadda na tsara." Ko daga faɗin hakan sai ya umarci ɗaya daga cikin yaran nasa ya ɗauke alkabbar da ke jikinsa, sai gashi ashe hannu ɗaya gare shi. Nan take kuma ya sa lafiyayyen hannun nasa ya ɗaye gemu da sajin da ke kan fuskarsa, kuma ya buɗe rufaffen idonsa. Ashe dai idon nasa lafiyayye ne, ba wani ba ne wannan attajiri face Sarki Damnash wanda ya fafata ƙazamin yaƙi da Jarumi da Rusi, har da Rusi ya sare masa hannu guda. Bayan Sarki Damnash ya gama bayyana fuskarsa da jikinsa, sai ya sake bushewa dariyar mugunta lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa. Ya duba dukkanin yaran nasa ya ce, "Kun sani cewa na ɓatar da kamannina ne na zo nan birnin domin na ɗauki fansa akan Jarumi da Rusi, sannan kuma na kashe Sagira da Yazirina. Na ɗauke taswirorin da ke hannunsu na isa can kogon taskar ajali na kwaso dukiyar da ke ciki, wacce da zarar na mallake ta kaf duniya ta dawo ƙarƙashin ikona. Da ni da ku duk mun huta da wahalar duniya har abada. Don haka dole ne mu ci gaba da jajircewa iya ranmu wajen ganin mun cimma burinmu. Tabbas in ba don Sarila ta ceci rayuwar da Rusi ba a lokacin da na harba masa wannan kibiya mai mugun dafi ba, da tuni ya sheƙa barzahu. Yanzu ita ce za ta mutu, kuma ba mu san a inda ta ɓoye taswirar ta ba. Abin tambaya a nan shine, menene dalilin da yasa sai ta ceci rayuwar da Rusi? Tabbas ruwa baya tsami banza. Ko dai ta kamu da tsananin sonsa da gaske, ko kuma tana son ta yaudare shi don amfani da shi wajen isa ƙoƙon taskar ajali." Sa'ad da Sarki Damnash ya zo nan a jawabinsa, sai shugaban dakarunsa ya rusuna a gare shi ya ce, "Ya shugabana, yanzu dai dole ne mu dakatar da komai har sai mun gano halin da Sargila ke ciki, walau tana raye ko ta mutu." Sarki Damnash ya numfasa ya ce, "Sarila za ta iya kanta maganin dafin wannan kibiya domin ta san shi, amma wai shin ta yaya aka baiwa Gimbiya su daina dafi ta sha, domin wannan gudan jini da ya fito daga bakinta akwai guba a cikinsa. Yanzu dai akwai yiwuwar mutuwan Gimbiya, idan ko ta mutu na tabbatar da cewa komai zai koma hannun Yazirina da Sarila da Rusi. Abu ne mai sauƙi a wajena domin na fi tsoron Sarila da su, saboda dukkaninsu ta fi su kaiɗi da makirci da kuma sanin tuggun duniya." Sai da aka shafe kwanaki 3 cif a cikin wannan birni ana bincike da neman masu laifi bisa dokar hana kowa shige da fice, amma ba a gano komai ba a ranar. A ranar kwana na ukun ne da farkon safiya aka janye dokar, kowa ya fita domin aiwatar da harkokinsa. A ranar ma sai da kasuwa ta ci, attajiri Damnashi kuwa sai a ranar kwana na ukun ne ya sami damar isa fada don karɓar kuɗin kayan hajojinsa. Yana isa ya iske jama'a sun yi dandazo a fadar ana jiran sarki ya fito domin alƙalan gasa su yanke hukunci bisa wanda ya cancanci a bashi kambu. Ko da attajiri Damnashi tare da yaran da suka shigo cikin fadar, sai suka hango Jarumi da Rusi tare da Gimbiya su zaina zaune a can saman gini kusa da karagar sarki. Cikin hanzari Damnashi ya ɓoye a cikin yaransa, ya sake ɓatar da kamanninsa ya shiga irin ta yaran nasa, saboda ya tabbatar cewa idan har ya kusanci da Rusi suka haɗa idanu sai ya shaida shi. A wannan lokaci Sarila da Yazirina na zaune a gefe ɗaya kusa da su Darusi, shi kuwa Mujahid yana tsaye a hannun hagun Jarumi da Rusi yana ta kalle-kalle da waige-waige, yana lura da duk mutanen da ke cikin fadar da kuma waɗanda ke shigowa. Jarumi da Rusi ne ya bashi wannan aiki domin kada maƙiya su shammace su su sake kawo musu wani mugun hari. Duk da cewa an ƙara tsananta tsaro a fadar, an ninka yawan dakaru sau uku. A daidai wannan lokaci ne sarki ya shige cikin fadar, ai kuwa sai kowa ya miƙe tsaye domin girmamawa ga sarki.
Sai sarki ya iso inda karagarsa take zauna, sannan kowa ya koma kan mazauninsa. A sannan ne jama'a suka fara yin kuskus, kowa na faɗin albarkacin bakinsa bisa abin da ake zaton zai wakana. Kawai sai aka ga sarki ya miƙe tsaye ya fuskanci jama'a, ya yi gyaran murya ya ce, "Ya ku jama'ar wannan birni namu mai albarka, kamar yadda kuka gani da idanunku abubuwan da suka faru a gasar jarinta na ban tsoro da ban mamaki, abubuwa ne waɗanda ba su taɓa faruwa ba, kuma hakan yana nuna cewa akwai maƙiyanmu a cikinmu amma ba mu san da su ba. Kowa ya sani cewa Jarumi da Rusu da Gimbiya Sudaina sun yi ragas a wannan gasa, babu wanda ya sami nasarar karɓar kambun jarumta daga cikinsu. Bisa dokar wannan gasa, idan har ta kai da an yi kunnen doki, to dole ne a sauya salon gasar kuma a sake yin wata gasar sabuwa. A yanzu na yanke shawarar cewa za a sake yin wannan gasa, kuma yanayinta shine za a yi shiri a tafi zuwa kogon Taskar Ajali. Duk jarumin da ya yaƙar mugayen abubuwan da ke kan hanyar zuwa can ɗin da kuma abubuwan da ke cikin kogon ya hallaka su, sannan ya iya ɗauko dukiyar da ke cikin kogon, shine ya lashe wannan gasa ta birni na, kuma shi za a baiwa kambunta na jarumta na duniya gaba ɗaya. Za a yi wannan tafiya nan da cikar kwana 7, don haka duk wanda yake da sha'awar shiga wannan gasa to ya kai sunansa zuwa alƙalan gasa a yau ɗin nan kafin gari ya waye. Lokacin da sarki ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗayan jama'ar da ke cikin fadar suka kama tsananin mamaki, kuma hankalin jama'ar gari ya ɗugunzuma bisa jin cewar akwai maƙiyansu a cikinsu ba su sani ba. Take a wajen aka rinƙa kallon kallo tsakanin baƙi da 'yan gari. Ko da ganin abin da ke faruwa, sai sarki ya ɗaga hannu aka yi tsit a lokacin da fada ta cika da hayaniya. Sannan sarki ya ce, "Ya ku jama'a ta, ku kwantar da hankalinku, ku yi sani cewa na sanya gawurtaccen tsaro a cikin garin nan, don haka da izinin Allah babu wani maƙiyana da zai babu wani maƙiyi ko maƙiyana da zai iya cutar da waninmu. Ina so ku sani cewa ba aikin ku ba ne ku binciko maƙiyan da ke cikinmu, domin za ku iya zargi wasu daga cikin baƙinmu waɗanda ba sa laifin komai. Idan ma kun ga wani kuna zargin sa, sai dai ku zo ku sanar da mu, mu koma mu ɗauki mataki a kansa. Duk wani baƙo da yake son ganawa da ni yanzu ya je ya same ni a can ɗakin gani na wajen fada. Duk wanda ya san akwai wani alƙawari a tsakanin shi, ya tabbatar da cewa shi ma ya je can ɗakin gani ya jira ni." Ko da sarki ya zo nan a zancensa, sai hankalin sarki Damnashi tashi ainun, saboda ya gano cewa wannan wani mataki ne da aka ɗauko da za a iya tona asirinsa. Kawai sai ya dubi shugaban dakarunsa ya ce da shi, "Maza ka je can ɗakin gani ka wakilce ni, idan wannan sarki ya tambaye ni ka ce da shi ba ni da lafiya ne, shi ya sa ban fito ba." Sarki Damnashi ya sake duban wani hadimin nasa mai suna Kadir ya ce, "Kai kuma ka yi sauri ka koma can masaukinmu tare da sauran jama'anmu, ka yi irin shigar da na yi ta ɓadda kama, don ni a yanzu akwai abin da zan je na gabatar a wani wurin daban." Ko da gama faɗin hakan, sai sarki Damnashi ya kutsa cikin jama'ar da ke fada, ya fita daga cikin fadar ya ɓace ɓat. Bayan sarki ya fito daga fada, sai ya kira wa Jarumi da Rusu da Gimbiya Sudaina, ya yi musu kwatancen gidan attajiri Damnashi da kuma kwatancen kamanninsa, ya ce su yi maza su je can masaukin nasa su yi bincike a kansa sosai domin yana zarginsa. Nan take kuwa su Zaina da Rusu suka ɗau dawakai suka zabure shi zuwa hanyar da za ta kai su can bayan gari inda gidan attajiri Damnashi yake. Ashe Sagir da Yazid na laɓe a can gefe ɗaya suna kallon abin da ke faruwa. Ko da suka ga Darusu sun tafi, sai kuma su ma suka yi ɓadda kama, suka yi shiga irin ta 'yan kasuwar garin, suka dinga bin sawun dawakan su Jarumi da Rusu a ƙasa ba tare da su Darusu sun sani cewa ana biye da su ba. To anan muka kawo ƙarshen wannan littafi, littafin Taskar Ajali, littafi na 8 na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini. Mai zai faru a littafi na sai mu haɗu a littafi na tara domin jin wannan ƙarshen labari na Taskar Ajali. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.